Abban Sojoji, littafi na 74. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 74. A littafin da ya gabata, littafi na 73, mun dakata ne daidai inda bayan Harun ya yi fakin ɗin motar, Hayam ta yi mishi godiya tare da ɗaukar bag ɗinta ta fita daga cikin motar, sannan ta nufi cikin gida. Shu'umin murmushin nan nashi ya saki ya bi ta da kallo tare da cewa, ni fa bana abu dan Allah, ko wani tsautsayi ne ma ya kawo ta, ko kaddara ne ya kawo ta cikin gidan nan, oho. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi ko. Shu'umin murmushin nan nashi ya saki ya bi ta da kallo tare da cewa, ni fa bana abu dan Allah, ko wani tsautsayin ne ma da kaddara suka kawo ta cikin gidan nan. Allah dai ya sa ta kwana mana ma guda biyu. Ya jinjina kai dai tare da cewa, tsuntsu daga sama gashashe. Ya kara shi magana tashi tare da zura hannuwan shi cikin aljihun jeans ɗin shi da ke a jikin shi. Wayar shi ya ciro tare da duba screen ɗin wayar. Miss calls aka yi mishi da wata hiding number. Shiru yayi yana tunanin ta ma zai bi kiran, saboda kira ne mai muhimmanci a wurin shi, gashi dole sai in shi mai ɓoyayyar number ne ya kira shi. Ba zai taɓa iya gane waye ba. Yana cikin wannan tunanin sai ga kiran ya sake shigowa. Cikin sauri ya yi picking call ɗin tare da kara wayar a kunnensa, yana jiran jin me za a sanar da shi. Wata iriyar murya ce ta irin hamshaƙan matan nan waɗanda suka ji duniya ta soma yi musu magana. A nan aka fara yi masa magana da, Harun, kana shirin jamin bala'i ko? Me yasa ka fiye shiririta ne? Ko ka manta plan ɗinmu ne? Nan take Harun ɗin ya shiga yin ina, murya na rawa ya ce, ban manta ba, ina so na bi komai a hankali. Bata bari ya karasa magana ba ta kwatsa mishi tsawa, ya isa ka. Ka sani wallahi a kanka ba zan bari ne gangancin rasa damar da nake da ita ba. Harun, za ka iya rasa ranka muddin ka ce za ka kawo min wasa a cikin lamarina. Kai ka san wace ce ni, bani da imani. Wata iriyar zufa ce ta soma gangaro mishi daga cikin sumar kanshi. Lokaci guda duk ya biya rikice ya shiga zazzare idanuwa. Sautin dariyarta ce ta karaɗe kunnen shi. Tsagaitawa ta yi da yin dariyar, sannan ta sassauto da muryan wurin cewa, I'm sorry fa, na tsorata ka ko? Nan nauyin ajiyan zuciya Harun ɗin ya saki tare da cewa, yanzu me kike so ma a yi ne? Just command me, zan yi miki koma menene. So nake ka kashe Junaid saboda shi kaɗai ne hanyar da zan bi wurin kuntata musu. Ba na so Junaid ya rayu, muddin yana a raye to fa farin cikin gidan nan zai ci gaba da wanzuwa ne. Ni kuma abin da ba na so kenan. Girgiza kai Harun ya shiga yi tare da cewa, ki yi haƙuri, wannan ne karo na farko da kika ban umarni na Musa miki tunda na fara yi miki aikin. Junaid is innocent, I can kill him. I can't kill him. Zan iya kawar miki da duk wanda ma kike so a cikin gidan nan, amma banda Junaid, banda Abbana, Rafait. Rafait kuma ya fi ƙarfina, banda wata hanyar da zan iya cutar da shi, sai ma in jefa kaina cikin matsala. Fashewa da dariya ta tamkar za ta fasa sikirin ɗin wayar. Bayan ta tsakaita da yin dariya ta ci gaba da magana. Ka san ko ni wace ce? Ka sani. Ka san kuma duk abin da zan iya. Idan ma har ba za ka iya kawar min da su ba, to ni zan iya kawar da su ta cikin ruwan sanyi. Harun, you must do what I command you. If not, I will expose your secret. Kai ka san me zai biyo baya. Ko ka kashe Junaid ko kuma ni in kashe maka rayuwa gaba ɗaya. Waro ido waje Harun ɗin yayi yana sauraron ta. Ci gaba da magana ta yi. Maganar bidiyon su twins da ka ɗauka, na san ka goge na wurinka, amma akwai wani a hannuna. Zan yi amfani da shi wurin tarwatsa zuciyar mahaifin nan nasu da kuma masoyinta. Masoyina Rafait. Ina son ganin tashin hankalin shi sosai. A tsorace Harun ya ce, kada ki kuskura ki saki bidiyon nan, in ba haka ba asiri na zai tono ne. Kuma kina sane da cewa muddin asiri na ya tono to ke ma kin gama yawo. A tare za mu fuskanci sakamakon. Za mu zo mu shiga cikin damuwa. Za su kamo ki ne a duk inda kika ɓuya, ba za ki taɓa tseratar da rayuwarki ba. Ya ƙarasa magana yana faman sakin huci yayin da idanuwan shi suka yi jajir saboda tsananin ɓacin rai. Fashewa ta kuma yi da wata iriyar mahaukaciyar dariya kafin nan ta tsagaita da yin dariya ta ce, Harun, iska ba ta rukuwa domin ni tamkar iska nake. Kada ka manta ina amfani da baƙaƙen aljanu wurin gudanar da aikina, kuma zan yi amfani da su ne wurin ganin na tarwatsa dukkanin zuri'ar Salahuddin Hussein. Wannan alwashi na ne na ɗauka.
Rai uku masu muhimmanci suka kashe mun. Ni kuma rayuwata, rayuka zan ɗauka don ma bana yafiya a rayuwata. Ban ma san menene ita ba wai yafiya. Shiru yayi bai ce komai ba kusan minti 5, san ma bai san wani abu ma ya samu abban shi. Baya son wani abu ya samu abban shi, shi kaɗai ya fi ma ji. Sannan ya ce, maganar yaran nan su kuma za ki iya da su. Ina son sai na fara sanya soyayyarsu a cikin zukatan 'yan uwansu sosai, saboda ina son yin amfani da wannan damar ne wurin kuntata dukkanin wani jin daɗi na zuri'arsu, kamar yadda suka kuntata matawa zuri'ar. Jinjina kai Harun ɗin yayi kafin ya ce, yanzu menene plan ɗinki? Wannan karan a natse ta so mai masa magana. Plan ɗina shine kawar da Junaid. Dalilin da yasa nake son kawar da Junaid shine sihiri na ba zai taɓa tasiri akan Rafa'id ba har sai an samu lagon shi. Kuma ba kowa ba ne lagon shi face Junaid. Da zaran ya rasa Junaid zai yi sakaci da ibadar shi, hakan zai bani damar yin aiki akan shi. Kuma shi ya kasance bugun zuciyar family ɗinsu. Ina so na ɗanɗana musu raɗaɗin rasa mutumin da ka ƙwallafa rai akan shi. Sannan maganar bidiyon nan zan sake shi a social media kowa ya gani. Daga zarar hakan ta faru na san cewa martabar family ɗinsu da kuma kimar da suke takama da shi a duniya gaba ɗaya za su zube. Kowa zai tsani zuri'arsu. Duk wata daraja da suke da shi a idon duniya za ta tashi a banza ne. Ni kuma hakan nake so. Kafin nan na saki bidiyon ina so ka yi amfani da kuɗin da suka baka wurin barin ƙasar. Ka koma Malaysia da zama. Na shirya maka komai na jin daɗin rayuwa a can. Giya da mata har sai ka gaji da su. Shu'umin murmushin nan nashi ya saki a ranshi yana ayyana irin rayuwar da zai yi a can cikin daular da aka shirya mishi. Nan take ji cewa zai iya aikata komai da take buƙata. San ma ya manta cewa waya ma yake yi saboda tsabar farin ciki da ya ziyarce shi. Mayar da bayan shi a jikin sit ɗin na motar yana ci gaba da sakin murmushi. Kana ji na kuwa? Muryar ta ce ta ratsa kunnen shi. Hakan ya sa ya dawo daga dogon tunani da ya tafi. Sai da ya samu natsuwa sannan ya ce, na ji duk abin da kika ce, hakan ya yi min sosai, musamman ma da kika ambaci giya da mata. Sai na ji wani nishaɗi a raina, dama irin rayuwar da nake son yi kenan. Amma akwai wata shawara da nake son baki, in har babu damuwa. Ta ce, ba damuwa, ina sauraron ka Harun. Game da bidiyon tsiraicin su twins, kada ki sake shi a social media please. Su riga da sun biya ni kuɗi kamar yadda na buƙata. Shi yasa nake so a yi musu sassauci. Mutum biyu kawai nake son su ga bidiyon nan, abbansu da kuma wannan ifiritun sarkin jinƙan nan. Sannan maganar kashe Junaid, na san ba ban isa na hana ki aikata abin da kika yi niyya ba, amma abin da nake so ki bar komai a hannuna. Ni ko ke babu wanda zai kawar da shi. Ki amfani da sihirinki kawai ta cikin ruwan sanyi yadda babu wanda zai zarge ni. Dariya sosai ta yi da alama shawarar Harun ta yi mata. Sannan ta ce, daga yau komai zai fara. Murmushi Harun ɗin ya saki tare da cewa Allah ya bama mai rabo sa'a. Daga haka suka yi sallama ya kashe kiran. Kasa fitowa daga cikin motar yayi ba don komai ba sai don kasala da ya ji ta baibaye shi. Fuskar Junaid kawai yake gani a cikin idanuwan shi. Lokacin da Hayam ta shiga cikin gidan da sallama a bakinta ta shiga main falo ɗin, tsayawa ta yi da tafiya ganin babu kowa a cikin babban falon. Takun tafiyar da ta ji ne ya sa ta juya ta gefen hagunta tana kallon mai tafiyar. Ba kowa ba face Serish, sai faman sauri take yi don ma ta shiga kicin. Har yanzu shigar ɗazunci a jikinta, amma ta yafa mayafi a jikinta ta yi rolling ɗin shi. Ta wutsiyar idanuwanta ta hangi mutumin, hakan ya sa ta dakata da yin tafiyar ta ɗan juyo don ta ga wane ne. Karab idanuwanta suka haɗu a kan na Hayam. Cike da mamaki take kallonta, ba ta san ko wace ce ita ba, amma ganin hasken fatar da ya sa ta yi tunanin ko ‘yar uwar su Junaid ce. Tun ƙarar ta Serish ɗin ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ƙarasa inda Hayam take. Tun kan Serish ta ƙarasa zuciyar Hayam ta shiga bugu, don ta gane cewa ita ce ‘yar aikin da Anti Laila take ba ta labarin cewa tana rayuwa a cikin gidan. Yarinyar da abban sai mayar da ita ɗiyar shi. Fuskar ta ɗauke da murmushi Serish ta ce, sannu da zuwa. Hayam ta ce, yauwa, ina mutanen gidan nan? Na ji shiru ko ba kowa ne? Serish ta ce duk sun fita, amma Junaid da Pawan suna cikin bedroom ɗinsu. Sai Anti Azmi tana a can cikin kicin. Jinjina kai Hayam ta yi har ta buɗe baki za ta kuma cewa wani abu, sai ga Azmi ta fito daga kicin ɗin. Ganin Hayam ya sa ta soma sakin fara'a kamar gonar auduga. Cikin sauri ta tunkaro wurinsu tana ce mata, gani, wata sabon gani, anya ba idanuwa na ke nuna min ba daidai ba? Dariya Hayam ta yi tare da wucewa sai ta tunkari Anti Azmin suka rungumi juna.
Ɗago da ita Azumi ta daga jikinta tana cewa, "Oh, ni Hayam, ashe da ma zan sake ganin ki a duniyar nan. Gaskiya kun yada zumunci. Ina ji tun bikin Amani, yaushe rabon ki ma da gidan nan?" Sai faman washe baki Hayam take yi ba don komai ba sai don sanin cewa Azumi za ta karɓe ta hannu bibbiyu kuma za ta goya mata bayan zama a cikin gidan. Kai Anti Azumi, na fa zo bayan bikin Amani, kin dai manta ne. Gaskiya na yi missing ɗinku sosai, shi yasa ma na ce dole na zo ma na gan ku. Magana take amma hankalinta na akan Serish da ke tsaye tana sauraron su. Azumi ta ce, mu ma mun yi kewarki sosai, amma dai ba da wuri zaki koma ba ko? Dan ba zan bari ki tafi ba tare ma da kin zauna mana ba. An zo wajen da ta fi so. Nan fa ta shiga washe baki tana cewa, a eh Anti Azumi, har ma sai kin magaji da ni. In dai ma ba ku ko kore ni ba, amma ni ina nan babu inda zan je. Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, ai ba ma wanda zai kore ki a Hayam. Ta ƙara shi magana tana mayar da idanuwanta kan Siri ta ce, wannan Hayam kenan. Ƙanwar matar yayansu Ishak da kuma Amani wadda ta zo ranan har na ma gabatar miki da ita, kin tuna? Wani irin bugu ta ji zuciyarta ta yi mata, ba don komai ba sai don tuna kalaman Amani da ta yi, in har wannan ta kasance ƙanwarta ce, lallai kam akwai matsala. Da ƙyar Serish ɗin ta ƙaƙalo murmushi na dole na yaƙe, sannan ta ce, Allah sarki, ashe ƙanwarsu ce, na ga suna yanayi ma da Anti Amani ɗin. Taɓe baki Hayam ɗin ta yi jin abin da Sirish ɗin ta ce. Riƙo hannuwanta Azumi ta yi tare da cewa, kada ma na cika ki da surutu, mu shiga ciki ki huta don na san ma ba ƙaramar gajiya kika kwaso ba. A tare suka wuce ciki da Azumi. Tsuru Sirish ta yi ita dai tun da ta yi arba da Hayam ta ji san ma bata kwanta mata a rai ba. Kama hanyar shiga kicin ɗin ta yi, tana cikin tafiya ta ji muryar Junaid ya ambaci sunanta. Dakatawa ta yi da tafiyar sannan ta ɗan juya tana kallon shi. Fuskan nan tashi a yamutse alamar daga bacci ya tashi, sai faman sakar mata wannan kyakkyawan murmushin nashi yake. A cikin ranta ta ce, shagwababbe, halam yunwa yake ji. Ƙarasa saukowa ya daga saman stairs ɗin kai tsaye wurin ta ya nufa. Lokacin da ya ƙaraso inda take tsaye, muryar shi cike da kasala ya ce, Rish, har yanzu abban mu fa bai dawo ba. Ɗaga mishi kai ta alamar eh, tamkar zai kuka ce, dama na sani. Na san cewa bai dawon ba, shi yasa na tambaya. Tunda dai wannan abokin nashi ya zo mai farin gemun nan ko, to na san cewa ba zai bar shi ma ya shigo ciki ba. Yana can ya ja shi sun tafi yawon gidan abokanansu. Maganar shi ba ƙaramin dariya ta ba sai ba. Amma dai baka da mutunci Junaid. Abokin abban naku ne kake ce masa mai farin gemu? Turo baki ya cike da shagwaba ya ce, eh mana, farin gemu gare shi, ai ba ƙarya ne masa ba, farin gemu ne a fiskan shi. Ya ƙara shi magana da cewa, ni dai yanzu ki taimaka min, ba na jin daɗin baki na, farfesu nake son sha. Billip ɗin shi ta yi da kallo yadda ma yake magana a shagwabe, sun yi dark red da shi kamar ma wanda ya shafa jan baki. Tunanowa ta yi da maganar shi ta ɗazu da ya furta mata kalmar so. A cikin ranta ta ce, yanzu a ce da gaske Junaid so na yake, tabbas zan iya haƙura da wanda nake so don ma na aure shi, saboda ba ƙaramin tausayi yake bani ba, komai nashi kuma yana burge ni. Sai dai ban san ma ya rayuwar auren mu za ta kasance ba, yadda yake shagwababben nan babu ba ƙaramar wahala ce mace za ta ce ba. Wannan rainon shi ma ai ba ƙaramin damuwa ba ne. Kullum sai ya tashi tsakiyar dare ma da kukan rigima, don haka ma sai in tanadi fida da zan rinƙa ma haɗa masa ma madara ma yana sha, in dai har ni ne zan aure shi. Kasa ƙarasa zancen zucin nata ta yi saboda dariyar da ya zo mata. Tafin hannuwa ta saka tare da rufe bakinta, ta ƙumshe dariya don ma kar ta fita da ita. Junaid ya gani ran shi ba ƙaramin ɓaci zai ba in har ya kalli tana yi mar dariya. Harara ya watsa mata tare da cewa, me yasa kike kallo na ne? Ko ma kin sa hannu ki rufe bakinki? Da alama ma baki da gaskiya sai da shi. Kafin ta ce wani abu sai ga Harun ɗin ya faɗo cikin main falo ɗin. Jin takun tafiyar shi ne yasa gaba ɗaya suka juya suna kallon shi. A daidai lokacin shi ma ya ɗago da idanuwan shi kai tsaye suka sauka a kansu. Nan take sai ta ji gabanta ya faɗi ras saboda ta tsani ganin shi a cikin idanuwanta. Da alama wurin su yake tunƙarowa. Murmushi Junaid ya shiga sakar mishi yana cewa, ya Harun, sannu da dawowa. Yawwa baby Junaid, me kuke yi ne anan? Yayi maganar yayin da yake karasawa wurin su. Sunnan da kai Sirish ta yi ba tare da ta ɗago sun haɗa idanuwa da shi ba. Junaid ya ce, muna magana ne da Sirish. Dan taɓe bakin shi ya kafin na ya ce, okay, ka wuce ciki ina son magana da ita. Ba tare da musu ba Junaid ya wuce cikin falo tare da samun wuri saman tirisita ya zauna. Ja da baya Sirish ta ɗanyi a tsorace tana jiran jin me zai ce. Kin yi kyau sosai. Shigar jikinki ma ta yi mun. Ya faɗi haka yana faman bin wandon jikinta da kallo.
Shiru ta yi mishi, bata ce komai ba, jira kawai take yi ƙoƙarin ƙure mata ta watsa a guje, domin dai yana ƙure mata to babu abin da zai tsaye da ita. Dama na san ba za ki ce komai ba, hakan ya yi mun sosai. Babu komai. Ba komai ne ma yasa na ce ina son magana da ke ba face don in baki wata shawara mai kyau, sai dai ban san ma ko za ki ɗauka ba fa. Sai lokacin ta ɗago da idanuwanta tare da kallon shi ta ce, wata iriyar shawara kenan? Kada kai tunanin cewa zan ɗauki shawararka, saboda kai ba abun yarda ba ne. Na gama yarda da duk wani abu da zai fito daga wurinka. Burinka kawai ka cutar da ni. Hannun shi ya zura a cikin aljihun shi tare da ƙara matsawa dab da ita. Ya ce, shawarar ba a kanki ba ne, a kan Junaid ce. Daram ta ji gabanta ya faɗi. A ɗan rikice take kallon shi. Na san tunda na ambaci sunan Junaid, yanzu zaki so ki saurare ki ji me zan ce ko? Dan na lura ba ƙaramin jin shi kike yi ba. Murya na rawa Sirri ta ce, me kake son cewa a game da Junaid? Me Junaid ɗin yayi? Maimakon ya bata amsar tambayar ta sai cewa ran nan na yi miki ƙarya na cewa ni shaiɗanin aljani ne. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Abin da ya faru shine akan idanuwa na Umar ya shigo cikin falon nan. Kai tsaye na ga ya wuce upstairs, sai raina ya bani cewa dole zai ji sautin kukan ki. Kasancewar part ɗin shi da na SGR ba sa da tazara sosai a tsakankanin su. Magana cewa ni na shaƙe miki maƙoshinki a lokacin da kika zo ambaton sunana a gaban Marshal Umar, shi ma duk ƙarya ce. Ba ni ne miki hakan ba, kawai na yi guessing ne, kuma da alama na canka daidai. Na san kin tsorata a lokacin kuma kin yi tunanin cewa ni ba mutum ba ne. Da haka ina so ki sa a ranki cewa ni Harun cikakken mutum ne kamar kowa. Yana ƙarasa maganar tashi ya saka kafa zai wuce faɗin su. Cikin sauri Sirri ta ce, ka manta baka ban shawarar da kace zaka bani ba. Dakatawa da tafiyar ba tare da ya juya ba ya ce, ku dage da addu'a. Yana faɗan haka ya saka kai ya wuce ciki. Tana cikin wannan yanayi muryar Azumi ta katse ta da cewa, Serish, tsayuwar me kike a nan ne? Na yi tunanin zan zo na same ki ma a cikin kicin. Cikin sauri Serish ta nufe ta tana cewa, yanzu nake ƙoƙarin ma shiga kicin ɗin. Wani abu ne ya ɗauke mun hankalina. A tare suka shiga kicin ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba suka soma aikace-aikacen girke-girken nasu kamar yadda suka saba. Tun bayan da Azumi ta kai Hayam ɗaya daga cikin bedroom ɗin da suka saba ajiye baƙi in sun zo, Azumi zame hijab ɗin jikinta Hayan ta yi, wata 'yar short gown ce kawai a jikinta daidai gwiwarta. Kai tsaye toilet ta faɗa, bayan wasu 'yan mintuna ne sai ga ta fito waist ɗinta ɗaure da tawul. Sai lokacin ma ta tuna cewa ashe ma ta bar trolley ɗin kayanta a cikin boot ɗin motar Safiyan. Yanzu dole ta neme shi ko don ma ya kawo mata kayanta. Ƙarasawa ta yi tare da hayewa saman gado ta zauna, sannan ta kai hannuwanta tare da ɗauko purse ɗinta da ta ijiye a saman gado tun shigowarta tare da handbag ɗinta. Wayarta ta ciro, a nan ta ga miss calls ɗin Anti Babba har kusan guda uku. Murmushi ta saki tare da bin kiran nata, wayar na fara ringing Anti Babba ta ɗaga. Kare wayar a kunnenta ta yi tare da cewa, Antina, Antina ta kaina, yanzu nan ma na ga miss calls ɗinki, ban jima da fitowa daga toilet ba. On the other hand, Anti Babba ta ce, kin isa gidan ne? Hayam ta ce, eh, yanzu haka ma gani a saman gadona, ina so na yi bacci don na rage gajiyar da ke a jikina. Amma fa anti na sha wahala kafin na samu shiga cikin gidan nan. Anti Babba ta ce, wahala? Kamar ya kenan? Nan Hayam ɗin ta kwashe duk wani abun da ya faru a wurin shigowar su cikin gidan ta sanar mata. Uban tsaki Anti Babban ta sake tare da cewa, ke kika ban haushi ma wallahi. Ta ya ma za ki tsaya ki musu kwatancin cewa ke kanwata ce? To menene alaƙar da ke tsakanina da su ne da har ma za su shaida ke? Tun a lokacin ya kamata ki kira ni a waya sai in yi ma wani magana daga cikin gidan akan a yi musu magana su barki ki shiga. Amma don kin ce Hayam kanwar matar yayansu, to ko ni nan da kike gani Ejiyar bai san sunana ba, bare ma har ma ya san naki sunan Hayam. Wannan mutumin ma bana tunanin ma ya san kamannin fuska ta ni kaina ma, ballantana har ke. Shirme, aikin banza kawai. Ba ƙaramin haushi Hayam ɗin ta ji ba, shi yasa ta yatsine fuska tare da cewa, anti, ina son zan kwanta, bacci nake ji. Anti Babba ta ce, to shikenan, kar da ki manta da abin da ya kai ki cikin gidan. So nake kafin sati mai zuwa na ji ana zancen bikinki da SGR, kafin shekara mai zuwa kuma in ji kukan jariri. Fashewa da dariya Hayam ta yi tare da jin abin da Anti Babban ke cewa. Sun jima suna waya kafin nan daga bisani ne suka yi sallama. Wurgi da wayar gefe guda sannan ta kwanta a saman lallausan bed mattress ɗin nan. Nan take bacci ya yi awon gaba da ita.
Abun da ya faru bayan barin Amal gidan, wuraren bayan sallar la'asar Mami da Abara suka shigo cikin gida. Jikinta na sanye da hijabi, Abara kuwa atamfa ce a jikinta, ta aza mayafi a saman kafaɗarta. Sai faman fira suke a tsakankaninsu. Mami, yanzu me zaki da kuɗin nan da Safiyan ya baki? Na kamar ma suna da yawa. Dama akwai ankon bikin wata ƙawata da nake son yi. Kin ga sai ki ara mun 8,000 a ciki in yi amfani da su. Tsuke fuska mamin ta yi tare da cewa matsalar ki kenan. Daga kin ga wani ya bani kuɗi sai ki bijiro ma da maganar anko. Tun wuri ma ki fidda rai dan ma ko sisi ba zan baki a cikin su ba. Malam zan kai ma cikon kuɗin shi, sannan sauran ni zan yi amfani da su. Ko dan ma farfesun naman nan ma an samu a yi. Dama na kwana biyu ma ban ma sha farfesu ba. Ta ƙarashe maganar a lokacin da suka ƙarasa tsakiyar filin gida. Rai a ɓaci Abra ta ce, mami kalli ki ga fa har yanzu yarinyar nan fa bata fito daga ɗakin ba. Ko uban wa take so ya ɗaura mana girkin? Gidan ma ko share shi ma bata yi ba. Cike da masifa mamin ta shiga ko haɗa mata kira. Amal, Amal, don ubanki kina ina ne? Ba za ki fito ki mana aikin gida ba? Kwanciyar uban me kike yi? Jin shiru bata amsa musu ba, ya sa mamin ce ma Abara, maza maza ki je ki tashe ta. Ta fito ta yi mana aiki ko ta sha na jaki. Kama hanyar ɗakin nasu Abara ta yi har ta kusa shiga ɗakin ta tuna wata mugunta. Cikin sauri ta juya tare da nufar famfon cikin gidan. Ƙaramin bokiti ta ɗauka na plastic ta ciko shi da ruwa sannan ta wuce da shi ɗakin a hannunta. Murmushi mami ta saki tare da cewa haka nake so, ‘ya'yana su dinga koyo da ni, su yi gado na. Ta faɗi haka ne tare da saka ƙafa ta wuce cikin ɗakin ta ita. Ai tana shiga ɗakin ta aza idanuwanta akan gadon inda ta bar kuɗin da Sufayin ɗin ya bata. Nan ta ga wayan babu komai a wurin. Hannu ta saka tare da murza idanuwanta don ta tabbatar da abin da idanuwanta ke nuna mata gaske ne. Again dai ta kuma ganin wayan babu komai a saman gado. Cike da mamaki ta ce wai ba nan ma na ajiye kuɗin da Sufayin ya bani ba, ko dai na jefa su a wani wuri ne ban sani ba. Ta faɗi haka ne tare da sanya hannuwa ta zame zanin gado tana kakkaɓe shi, wai ko za ta ga kuɗin a ƙasan shi, nan ma babu. Cikin sauri-sauri ta tsuguna tare da zuƙe kanta tana leƙen ƙasan gado. Ko da suka faɗo ko wai sun faɗa ƙarƙashin gado. Sun shiga ƙarƙashin gado take tunani, nan ma fa wayan babu su. Hankali a tashi ta miƙe tana tafa hannuwa ranta a jagule ta ce, to wai ko dai kuɗin nan ƙafafuwa ne gare su? In ma ba haka ba taya ma aka suka bar saman gadon nan? Ni fa nan na ijiye su, ban canza musu wuri ba. Lokaci guda ta bi ta rikice ta rasa natsuwarta, saboda mace ce mai shegen son kuɗin tsiya. Har faɗi take yi da ₦5 ɗinta ta faɗi ko to gwara haƙorinta guda ya cire. A can kuwa bayan Abara ta shiga cikin ɗaki da Amal take, san ma bata lura babu mutum a saman katifar ba, saboda yadda shape ɗin bargon ya ba da kamar ma wani mutum yana nan yana kwance a ciki. Cizon laɓɓanta ta yi tare da cewa ‘yar jakar uba, yau za ki gane kurinki. Wata banza, wato banza ta samu ko tun jiya ma kike ja mana ma na rago a saman katifar mu, duk kin bikin ɓata mana katifar mu da yawon bacci. Yanzu zan yi maganin ki ƙazama kawai. Ta ƙarasa magana tare da ɗaga bokiti ta kwararar ruwa a saman bargo tana faman ɓaɓɓaka dariyar mugunta. Abun mamaki shiru babu alamar Amal za ta saki ihun jin saukar ruwa a jikinta. Hakan ya sa dariyar Abra ta soma komawa ciki. Ganin yadda bargon ya lafe a jikin katifar ya sa ta gane cewa babu mutum a saman katifar. Hankali ya tashi ta saki bokitin ƙasa tana faman ƙwala ma Amal kira. Shiru bata amsa ba. Cikin sauri ta fita tana neman ta tsakiyar gida. Babu inda basu duba ba, daga kicin har cikin toilet ɗinsu duk bata nan. Ai kuwa da gudun gaske ta koma ɗakin momin su a firgice momin ta ɗago tana kallon ta, ganin yadda ta faɗo mata yasa ta ce Abara lafiya mai ke faruwa ne? Muryar ta har wani shaƙewa take wurin faɗin mami babu Amal a cikin gidan nan. Amal ta gudu. Dama sai da raina ya bani cewa za ta iya guduwa. Jin hakan ya sa mamin cewa hakan na nufin ita ce ma ta kwashe kuɗin ma da Sufayin ya bani. Mami da gaske baki ga kuɗin nan ba? Ai ko in dai haka ne to Amal ita ce ta kwashe kuɗin. Inna lillahi, ban san ma ya aka yi wannan daƙiƙiyar yarinyar har ta yi tunanin guduwa ba. Ina mata kallon shashasha. Katse ta mamin ta yi da cewa amma shegiyar yarinyar nan ta gama da ni wallahi. Na ci buri akan kuɗin nan, maimakon ma ta gudu ta bar min kuɗi na shine ma ta haɗa da su ma ta gudu. Insha Allah a wulaƙance rayuwarta za ta ƙare. Allah ma ya sa kidnappers ma su ɗauke ta ma su ƙwace kuɗin sannan su lalata rayuwarta shegiya. Subhanallahi, me nake ji haka? Muryar abban su Abara ce ta karaɗe kunnen su. Shigowar shi kenan cikin gidan ya same su suna ta tsinewa Amal. Wani koɗaɗɗen mutum ne tamkar ma baya a cikin hayyacin shi.
Haka zubin shi take, tsohon yadi ne a jikin shi, duk yayi ya bi uban yayi squeezing kamar ma kan shi farau talauci. Ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin yayi yana tambayar lafiya, me yake faruwa? Tsayawa tsawa mamin ta daka mishi tamkar ma ba mijinta ba, haka ta shiga ɗura mishi zagi, sai ashar take mishi, munafukin banza, munafukin wofi, ka zo ka ji abin da muke tattaunawa ne ko? Anya ba kai ne ma kai ma Amal hanyar guduwa daga cikin gidan nan ba? Wallahi ban yadda da kai ba. Ka faɗa min gaskiya, ta ma kai Amal ta bar cikin gidan nan? Dan na san ma haka nan banza Amal ba za ta yi tunanin ma barin gidan nan ba, dole ma da taimakon wani. Tashin hankali. To, duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na 75 wanda tare suke. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. A daidai YouTube na tashar Lau, kusa da mai gyaran janareto. A nan wurin ma fa kuna iya samun wannan littafin da ma kayan shafe-shafe da turare da sabulu, ko haka suka ce in ce muku. Mun gode, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.